Hi viewers. Kai Allah, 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 mun gode maka. Wallahi tallahi ya gogo kai ranar gobe kiyama. Ah! Za mu sha kallo. Akwai hisabi fa. Akwai hisabi. Akwai hisabi. Wallahi tallahi. Da wallahi mu musulmai ana mana kyakkyawan zato, ana mana kyakkyawan fasara, ana mana kyakkyawan fahimta. Saboda ba don komai ba, saboda addininmu musulunci ya rufe duk wani abubuwa, ya rufe zalunci, ya rufe ka toya wa ɗan uwanka aiki, wallahi ya rufe shi, ya hana duka ba yi. Duk abin da ya haɗa ka da musulmi, ka san da ka samu adalci a wajen nan. Wallahi. Saboda me yasa? Suna da tsoron Allah, ana ba su kyakkyawan zato, akwai tsoron Allah tattare da su, suna koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu zaki yi mamaki ina ne ya ci abinda wani musulmin zai yi, wallahi wallahi sai kai mamaki, anya kana kwankwanto imaninsa. Wannan ma yana ma tunanin ma zai mutu wata rana kuwa. Yanzu misali a ce alkali na ga bidiyo na Alfa ne jiya, a ta yi bidiyo nan ko da daddare na ga bidiyo nan, yau da safe na sake na kalla bidiyo nan. Wallahi na ji mata kunya alkali nan. Kina yar musulma, wa an ɗauko miki case, ba fa sata ta yi ba, ba kisa ta yi ba, two fighting. Wai a ɗauka nawa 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 aka baki? Nawa kika karɓa wanda zai zubar miki da mutuncinki, ya sa ki kauce hanya? Ni na yi believing ita wanda ta kawo miki ke Delu din, ni na yi believing Delu mai shan roci ba ta da kuɗin da zai da ta iya baki. A matsayin da kika kai kanki, kika zama alkaliya, ba ta da kuɗin da za ta iya biyan ki. Ƙaddara ma ta biya ki kuɗi, sai ki daidaita su, ki daidaita su. Amma wai ki duba inda za ki san baki ma san aikin ki ba, saboda rashin tsoron Allah. Wai kuna shari'a da yarinya, wa aka kawo case gabanki, wai shekara ɗaya Alfa baki taɓa tambayanta me ya faru ba, ita mata mai da nata. Har ita da mai shagoci tana faɗa ma, ai ko sintiri da na bakki ma kike yi, wannan ma kawai yayi shiki. Kuma alkali kina zaune comfortable, amma an ce mata yana nakuda ta shege yayi bura uba, ba kya ma tsoro ma wajen nakuda ma ki wuce ki mutu. An ce ta je haihuwa, ba kya ma tunani wajen nakudan ki faɗi ki mutu, ki zo a za a ije kira nan gobe kiyama ga ke ga Alfa wa ana muku isabi. Baki ma yi tunanin wannan ba. Wai ki alkali me manin zaman ki a wajen? Tunda ma duk problem da kake da mutum, aka ce an je kotu, saboda kana tunanin da ka samu adalci a wajen nan. Ko me za maka shi da sassauci, saboda alkali zai tambayi wannan, ya tambayi wannan, ya ji in abin da za a daidaita ku ne a baku hankuri, ku zo ku shirya, kar ku sake. Amma shekara ɗaya yarinya tana sintirin titi, baki ji tsoron Allah ba, kuma baki taɓa tambayanta ba me ya faru ba. Har wanda ta kai ta kara tana fitowa boldly tana buga ƙirji, sintirin da na baki ma kawai yayi shike. Ki azzaluma ce alkaliyar nan, muguwa, ba za ki gan daidai ba. Kin ga abin da kike ma yaran mutane, sai an ma 'ya'yanki ke ma. Ke yasa ba sa wanye da duniya lafiya, ki ga sun yi mutuwan wulakanci. Kina mace uwa, ki irin wannan zalunci. Nawa ta baki? Wala na ma raina ta ba. Wai tana conserve ne me suna, wala da nasa sunanta sai na kira sunanta. Kudin maji a two fighting ya ga ta yi ta sintiri, sai Allah ya bi mata aikinta a kanki.
Tunda mata ce ita ta ce za ta nuna, ta ce zan nuna miki dalilin da yasa nake neman kuɗi. Ai kuwa gashi kuwa alamu dukkan kuwa kanan nan sai ka kasa gane me yarinyar nan ta muku ne. Yan Hisba ma na wajen, abin da ya kamata su ba su yi ba. Sai wanda ba su yi komai ba kawai ku bi ku addabe su. Yan iska kawai, tsinannu marasa tsoron Allah. Kai. Ni kuma ana cewa wallahi talatin ai Kano kasan a'a. Haba, haba. Da Allah da Annabi. Malaman da ki yanke hukunci, ki yanke hukunci. In ba ki yanke hukunci ba, wallahi tallahi kai ki sa mu fara ɗauko hoton ki muna kafe ki. Muna maganganu a kanki din wallahi zai freedom of speech. Kin yi ba daidai ba za a faɗa. Ba abin da zai faru. Za mu kafa hotonki mu yi magana a kanki. Wallahi in baki yanke hukuncin da ya kamata ba, sai mun samo hotonki mun kafe shi. Wannan kariya naki nan baki wasa ba, sai mun rusa miki shi. Marasa tsoron Allah kawai. Akan nawa?